نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 14 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 25 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 245 cikin tafsirin wannan sura, inda za mu tashi akan aya ta 200 da nawa da 75. Muna cikin tafsirin aya ta 275. Kafin mu shiga tafsiri, akwai dan uwanmu wanda ko satin da ya gabata muna tare da shi a nan masallacin, kuma mun yi karatu da shi ranar Litinin, Malam Abubakar Sani, Allah ya masa rasuwa. Muna addu'ar ɗazun da safiyar rasu aka yi jana'izarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Ubangiji ya kyautata masa makwancinsa, ya haskaka masa kabarinsa, ya sanya aljanna ce makomarsa, abinda ya bari kuma a bayansa Allah subhanahu wataala ya alkinta masa su, ya kula masa da su. Allah subhanahu wataala ya bawa ƴan uwansa da danginsa da masoyansa juriya da haƙuri da ladan haka. Sannan abu na biyu, insha Allah ranar Lahadi mai zuwa a wannan masallaci bayan sallar Maghrib zuwa Isha'i, wato kamar wannan lokaci, za a gabatar da wani littafi mai mahimmancin gaske, Al'anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatul Azifa, na ɗan uwa Abu Rumaisa Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, wanda ya rubuta domin warware wasu ƙarerai da shirmace-shirmace da suke cikin wani littafi nan da aka rubuta ake karantawa mutane, musamman ma abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya shafi matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na cin zarafi da sun mutunci da ƙarerai da dogaro da maganganu waɗanda ba su inganta ba, da watsi da maganganu da suka inganta, da kuma ƙirƙirar wasu abubuwa ma da babu su, da waɗanda kuma suke nan amma aka yi musu mummunar fahimta da gangan, saboda su'ul qasdi, mummunan nufi, ba wai saboda jahilci kadai ba. Akwai jahilcin amma kuma tare yake da su'ul qasd da mummunar manufa. To dan uwa Malam Kabir Bashir, wanda kuka fi sani da Hayaki Fidda na Kogo, ya jima yana bibiyar abin da yake cikin wannan littafi da kuma abin da ake karantawa mutane. To ya fara rubutu akai, wanda an sani cewa salo na rubutu shine salon da yake wanzuwa, shi yake tabbata, kuma shi yake shiga ko ina da ina. Idan muka yi da baki kadai, to iya waɗanda suka saurare mu ko suke saurare mu su za su san saƙon, amma in aka rubuta to ba inda ba zai je ba, sannan kuma har abada yana nan. Muna gane littattafai da muke karantawa wanda an rubuta sama da shekara 1000. To sauti ko da zai kai wani lokaci amma ba zai iya wanzuwa kamar yadda rubutu yake wanzuwa ba. Kuma rubutu shine hanyar ajiye ilimi da aka sani a tun kafuwar tarihin duniya. Hanyar ajiye ilimi, rubutu yana daga ciki. Saboda haka yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tattara wannan, kuma wannan juz'insa ne na farko. Insha Allah zai biyo baya da sauran rubuce-rubucensa. Kwanakin baya can ya gabatar da littafin Izahatu Sitar, wanda shi ma dai akan Waɗannan surutan ne marasa kan gado da ake yi, su ya bibiya domin ya warware su. Sunan Al'anwarul Kashifa ya ɗauki salon sunan littafin Yahya ibn Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, wanda ya yi wa raddi ga wani daga cikin iyayen gidan shi wannan wajen barna da ƙarerai ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina jin lokacin da muka yi karatu akan wannan gabar, na zo da littafin wanda kusan waɗanda duk suka zo baya shine umdarsu, shine madogararsu. Wani ɗan jarida, wani lalataccen ɗan jarida, dan ba ma ɗan jaridan kirki ba ne, lalataccen ɗan jarida da ya rasa madafa, ya shiga cikin halin kakanikayi, da ƙarshe ya ga cewa in yana sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai mabiya wani addinin da za su rungume shi, ya shiga kuma wannan hanyar, kuma da gasken suka zo suka rungume shi. Tarihinsu tarihi ne bakin tarihi da su kaɗai ma suka rubuta tarihinsa. Duk ma marubuta da suke rubuce-rubucen tarihin mutane ba a ma rubuta tarihinsa ba, sai su waɗannan masu gurɓataccen addinin su suka ba da tarihinsa, kamar yadda muka ɗan yi bayani a nan a wani karatu da muka yi. To al-Muallimi, Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi ya rubuta masa littafi raddi akan littafin da ya rubuta mai suna Al-Adwa ala Sunnati al-Muhammadiyya. Al-Muallimi ya rubuta masa Al-Anwarul Kashifa lima fi adwa'i Abi Rayya min adh-dhulumati wal majaz wal abatil wal mujazafa, inda yayi kace-kace da shi. Kusan babu wato littafin da aka rubuta na raddi ga shi wannan tsararren mutum kamar na al-Muallimi. Akwai waɗanda sun yi masa raddi, amma babu wanda ya kai na al-Muallimi. To shi dan uwa Abu Rumaisa ya kwaikwayi wannan suna, shi ma ya sa masa ya sa wa nashi Al-Anwarul Kashifa. Insha Allah ranar Lahadi za mu kasance a wannan masallaci bi iznillah domin fashin baki akan shi wannan littafi da ya rubuta, da kuma ƙarin tsokaci akan wannan hanyar da yanzu ake ƙoƙarin a tallafa mata, ba a nan ƙasarmu ba, a duk duniya. Na ga cewa an kai musulunci ƙasa, an rushe musulunci, an rushe hasken musulunci, an rushe madogarar musulunci wanda ita ce Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar rushe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu kasance a nan, kuma muna fatan ƴan uwa, musamman ma waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore wa abin aljihu, za su taimaka wajen sayan kwafi-kwafi da shi wannan littafi domin ya je hannun ɗaliban ilimi. Akwai buƙatar a ce ɗaliban ilimi sun mallaki irin waɗannan littafan da wannan binciken, don ba kowa zai iya samun lokaci ya zauna ya yi ba, saboda ka tsaya ka yi ta karanta wasu ƙarerayi kana haƙuri, wannan ba kowa yake da wannan juriyar ba. Wani da ya fara karanta ransa ya ɓaci zai tattara ya zubar. Amma ɗan uwa Malam Kabiru ya yi haƙuri, ya yi ta bibiyar wannan baƙaƙen maganganu da maganganu marasa daɗin ji, ba don kuma ba dan dai ya fito da ƙarerayin. Watakila akwai waɗanda suka ruɗu, Allah subhanahu wataala ya shirya da su ta haka, sannan kuma ya zama kariya ga 'yan baya wanda za su zo su samu waccan barna an rubuta ta an aje, to za su samu abin da zai rushe ta insha Allah. Muna fatan 'yan uwa, musamman ɗaliban ilimi da masoya ilimi, za su mallaki wannan littafi, kuma za su yi ƙoƙari su taimaka ma waɗanda ba za su iya mallaka ba, amma kuma ɗaliban ilimi ne masu fahimta, domin ya zanto ya shiga ko ina da ina, ba a nan Kano ba, duk ƙasar nan gaba ɗaya, har ma ƙasashen maƙota inda duk ake ganin za a kai shi. Insha Allah ranar Lahadi bayan Maghrib za mu haɗu a nan domin wannan fashin baƙi bi iznillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا، وأحل الله البيع وحرم الربا،
Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba za su tashi daga kaburburan su ba sai kamar tashin wanda shaydan yake buge shi da hauka. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba. Wannan ya faru da su saboda sun ce lalle ciniki kamar riba yake, lalle kasuwanci kamar riba yake. Wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah kuwa ya halatta kasuwanci ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf. To wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya hanu, wato sai ya daina, falahu ma salaf, to abin da yake tare da shi ya gabata tare da shi nasa ne. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa na ga Allah. Wa man ada, wanda kuma ya kuma komawa wato ga karɓar riba, fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, ma'abota wuta, hum fiha khalidun, masu dawwama ne a cikinta. Wannan ayar mun fara tafsirin ta sati biyu da ya gabata, wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar da ita ce su ne ayoyi na ƙarshe da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin haramcin riba kai tsaye ƙarara. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya bayani mai tsanani da tsawatarwa da jan kunne mai tsanani akan batun cin riba da ta'amuli da riba. Mun tsaya kan gabar faɗar Allah subhanahu wata'ala cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu min ash-shaytanu min al-mas. To ba za su tashi ba ranar gobe kiyama sai kamar tashin wanda shaydan yake buge shi da hauka. Anan Allah subhanahu wataala ce la yaqumuna. Alqiyam a nan yana iya zama ana nufin alqiyamu haqiqatan, tsayuwar ake nufi, mutumin da yake tsuguna ko kwance ya miƙe tsaye, wanda shine alqiyam a haƙiƙanin harshen, wato kalmar alqiyam abin da take nufi a haƙiƙanin harshen Larabci takan zo da ma'anar da wasu ma'anoni banda tsayawa daga zama ko daga kwance, mutum ya abin nan ya miƙe tsaye, ya zabure ya miƙe tsaye. Takan zo da ma'anar kyautata abu, takan zo da ma'anar kyautata abu, kamar Laraba sukan ce qamatis suq, suna nufin kasuwa ta yi kyau. Qamatis suq, Balarabe ce qamatis suq, ma'ana kasuwa ta yi kyau. Mu ba wuce in ka fassara shi da Hausa to kasuwa ba ta yi kyau ba, ka ce kasuwa ta tsaya. To kana cewa kasuwa ta tsaya, abin da ba wuce zai fahimta zai ce to babu labari. Ce amma shi Bahaushe in zai ce ta tsaya, tawaqqafa, Balarabe tawaqqafa zai ce, ba zai ce kama ba, ce tawaqqafa suq, sai ce ya ka amfani da kalmar tawaqqafa, amma ya ce qamatis suq, kamar da yake cewa qamatil harb ala saqiha, wato yaki ya rikici ya kacame, sai amfani da kalmar qama. So kaga a gurin Bahaushe in ka ce yaki ya tsaya to an daina kenan. In ka ce ya tsaya an daina kenan. Amma shi ba Larabe in ya ce qamatil harbu yana nufin yaki ya kacame tsakanin bangarori guda biyu. To idan abu ya zo ko dai yayi kyau kamar ka ce qamatus su, ko kuma yayi ƙarfin gaske kamar ka ce qamatul harb, kakan yi amfani da kalmar qiyam, amma amfani ne na majazin kalmar ba haƙiƙanin ta ba. Haƙiƙanin kalmar daga an yi itlaqin ta tana nufin tun ya zabura daga zama ko kwanciya zuwa tsayuwa, shine abin da ake nufi. To kaga a nan da Allah ya ce allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna, idan ana nufin alqiyamul haqiqi, tsayuwa ta haƙiƙa, shine abin da da yawa daga cikin kuma malamai suka fassara, shine ba sa tasu daga cikin kaburburansu yayin da Allah subhanahu wataala zai busa ta biyu, zai sa ai busa ta biyu, mamata su taso da kaburburansu. To kaga nan tasowa ne daga kwanciya, wanda yake kabarinsa kwance yake, sannan sanda zai busa zai tashi daga wannan. Saura kaga a nan qiyam ne haqiqatan, ba bi ma'anar tahassun ba ko bi ma'anar quwwa. Wato yana nufin ranar gobe alkiyama ba za su tashi da kabarburinsu ba sai kamar yadda wanda shedan ya bige shi da hauka zai tashi yana fagamniya, yana bige-bige, ka gan shi kamar da ƙarfinsa amma gaba ɗaya cikin wani yanayi yake mara kyau. Wannan shine yawancin malaman tafsiri suka fassara ayar cewa qiyam ake nufi na ranar alkiyama, kamar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Ar-Rabi ibn Anas, Sa'id ibn Jubair, duka abin da aka ruwaito daga gare su abin da suka fassara ayar kenan.
Wasu sun yi ishara kamar Ibn Atiyya cewa tana iya ɗaukan kuma ma'anar alqiyam ana nufin yadda anan suke kazar-kazar wajen ganin sun ci kuɗin riba, sun wato karɓi kuɗin riba, sun yi mu'amala da riba, za ka gansu cikin wani yanayi na wato na nishaɗi da karsashi da kazar-kazar, kazaci cewa wani abin kirki suke. Amma misalin su kamar wanda za ka gan shi ne shaidan ya bige shi ko aljanu sun bige shi, za ka gan shi da ƙarfinsa, amma kuma ƙarfi ne na mahaukaci wanda ba shi da amfani. Mahaukaci wanda yake cikin hauka, wanda shaidan ya abin aljanu suka bige shi, za ka same shi da ƙarfin gaske, kuma za ka same shi yana abu babu gajiya a ciki. To amma kuma wannan ƙarfi ƙarfi ne na banza. To su ma haka suke yin wannan abin da suke yi na kazar-kazar da kai kawo wajen tara dukiya ta riba ko wajen mu'amala da riba, aikin banza ne suke yi. A zahiri ne ake gani kamar wani abu mai kyau, amma a baɗininsa kamar ƙarfin mahaukaci ne. A zahirinsa ga shi nan kamar mutum ne lafiyayye in yana abubuwa na ƙarfi, amma kuma a haƙiƙanin al'amari mahaukaci ne. To saboda haka zai iya yi wa ana nufin wannan, ko kuma abinda mutane suke gani a zahiri, abinda suke gani a zahiri tare da cewa wannan harakar tashi, wannan motsin nashi motsi ne na banza, dan da nan zai je ƙasa. To haka nan sha'anin mai sha'anin wato mai harka da riba, wanda za a gan shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya karɓi bashi na riba, ya gina gidaje, ya gina kamfani, a zaci cewa al'amarinsa kyautatuwa suke yi. Amma tafiya na tafiya, Ubangiji subhanahu wataala in ya waiwayo shi da hukumarsa, sai ka gaba ɗaya Allah ya cire albarkar wannan abu, ko ma abin ya zo ya rushe, kamfanoni abin nan bankuna su ƙwace dukiyarsu, su ƙwace dukkan kadarorinsa, ya dawo ba shi da komai. Kamar yadda kake ganin mahaukaci a zahirinsa gashi kamar ƙarfa, amma ɗan abu ƙanƙani za ka gan shi, za ka ga ya je ƙasa, ƙarfin nashi ba na gaske ba ne. To shi ma wannan ƙarfin nashi ba na gaske ba ne. To bisa ga ma'anarta ta hakika cewa ba za su tashi bara da gobe kiyama sai kamar yadda wanda shedan ya buge shi da hauka yake tashi. To wannan yana nuna narko mai tsanani, yana nuna uquba, yana nuna azaba mai tsanani da take jiran dukkan waɗanda suke mu'amala da riba ranar gobe kiyama, shi yadda za su tashi a cikin wani yanayi na magagi, ta yadda dukkan wani wanda ya gansu zai zama zai fahimce su, wato za ta zanto kamar sifa ce wacce take bayyana haƙiƙanin ko su mene ko su suwane ne, kuma ko wani irin abu ne laifinsu. Wato da an ga masu irin wannan yanayi wanda za su tashi suna fagamniya, za a fahimci cewa to waɗannan suna daga cikin masu cin riba a duniya. At-takhabbut la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu. At-takhabbut shine mutum ya dinga motsi amma ba bisa tsari ba, shine ya dinga motsi yana wato kadawa amma ba bisa tsari ba, shine ake kira at-takhabbut. Alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas shine mahaukaci, shine mahaukaci. Al-mas shine shafar aljanu. Aljanu in taba mutum ana ce masa almas, musamman ma in aka yi ta'arifin kalmar da alif da lam tana nufin shafar aljanu. Shi yasa anan da aka ce yatakhabbathu ash-shaytan, dan kada a zaci cewa wani takhabbut ne, wani fagamniya ce wacce ba bigewa ce wacce bata kai hauka ba, sai aka ƙara cewa min almasi, dan a fahimci cewa wannan bigewar bigewa ce ta hauka. Shaydanu sun bige shi bigewa ta hauka. Wanda shaydanu suka same shi har suka haukatar da shi, da larabci akan kira shi al-mamsus. Sukan ce fulanun mamsus, suna nufin fulanun majnun, wato aljanu sun taba shi, sun shafe shi. Ibn Abbas alaihi rahmatullah yana cewa yub'athu yawm al-qiyamati majnunan yukhnaq, yub'athu yawm al-qiyamati majnunan yukhnaq, wato za a tashe shi rana gobe alkiyama mahaukaci ko wanda ake shaƙe shi, wato mahaukaci ko wanda yake cikin yake shan shaƙa. Kaga haukansa dole ya zama yayi yawa ƙwarai da gaske. A zai yiwu lokacin da aka tashe su daga kabari, zai yiwu kuma yawmal ard, wato ranar da za a bujiro da su gaban Ubangiji, zai yiwu kuma a duka lokacin, a lokutan biyu. Ce la yaqumuna ay min quburihim, zai yiwu taso wasu da kabarbura, shine waqtan nashri, lokacin da ake taso da matattu daga kaburbura, za su taso cikin wannan yanayi. Zai iya yiwa kuma Yawmal ard, bayan tasowar lokacin da za a bujuro da su gaban Ubangiji subhanahu wataala domin yi musu hisabi, za su fito a cikin wannan yanayi na magagi a bige saboda laifin da suka yi. Allah ce zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Zalika, Ubangiji ya ce abin nan da ya same su wani ishara ce zuwa ga abin da ya same su na tashin su kamar wanda aljanu suka bige. Abin da ya ja suka samu wannan uquba ko aka yi musu wannan uquba shine bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bay'u mithlu riba, ai kasuwanci kamar riba yake, wato babu bambanci tsakanin riba da kasuwanci. To idan ana nufin qalu, ana nufin bilisanil maqal, wato sun buɗe baki sun furta sun faɗa, to ana nufin wasu daga cikinsu, ba wai ana nufin dukansu ba. Da ce duk wani wanda ya taɓa cin riba ai ba lalle ya ce innamal bai'u mithlu riba ba. To sai zanto a nan ana nufin ba'dhum, sashin su ake nufi, ko kuma manyan su waɗanda suka yi tsanani a cikin harkar ribar, suka narki cikin ta har ma suka yi ƙoƙarin halatta ta, ko munafukai ko kafirai waɗanda daman su a gurin su babu bambanci tsakanin cin riba, wato mu'amala da riba da kuma kasuwanci, suna ganin dukkan su hanyoyi ne biyu na samu. Saboda ka duk inda zaka je ka samu riba shikenan, da riba da riba su abu guda ɗaya ne. To zai yiwu ana nufin wani sashi, zai yiwu ana nufin munafukai ko manya-manyan cikin su ko ma kafirai. Saboda ka su ne suka faɗi wannan, musamman ma munafukai a Madina za su iya faɗar wannan, musamman su ga cewa an halatta ciniki. To sai su ce to meye bambanci tsakanin ciniki da riba, da ba da bashi da riba, dukkan su hanya ce ta samu, kasuwanci ne ba riba bace, ba haramun ba ne. In dai har za a halatta kasuwanci to ya kamata ma ko ya wajaba ma a halatta riba, domin babu bambanci tsakanin su. Sukan iya faɗar haka domin su fitini musulmi, domin su kawo musulmi rudu da rikici a cikin sha'anin shari'ar musulunci. Musulmi su kasa gane ingancin shari'ar musulunci da ta ce musu ta haramta musu riba, ta halatta musu kasuwanci. Saboda haka a nan in mun ce da lisanul maqal, wato furtawa suka yi da bakinsu, to abin da za mu ɗauka kenan, domin ba zai yi a ce dukkan wani wanda ya ci riba ya faɗi wannan magana ba. In kuma ana nufin bilisanil hal, ana nufin bilisanil hal, wato yanayinsu abin da yake faɗa kenan ko da ba su furta ba. Ana nufin cewa wato wannan ita ce maganar da dukkan wani wanda yake ganin riba ba ta da laifi, ita ce maganar da zai faɗa da za a tambaye shi. Wato zalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba, ana nufin duk wani mai cin riba da yake ganin riba ba matsala, da za a tambaye shi me yasa yake cin riba, zai ce kasuwanci ne. Saboda kaga lisanu halihim abin da yake faɗa kenan, ko da ba su furta da harshen su ba, amma yanayin su da yadda suka yadda suka mai da hankali akan riba din, da za a tambaye za su ce kasuwanci ne. An gane ko? Kaga wannan duka za su yi. Ko kuma a nan ana nufin wato aqidar da take cikin zuciyarsu na cewa da riba da kasuwanci abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Saboda haka a nan an faɗi lazim ɗin ana nufin malzum ɗin, an faɗi lazim ɗin, abin an faɗi malzum ɗin ana nufin lazim, ana nufin itiqad, wato aqidar su masu cin riba ɗin nan, musamman su waɗannan kafiran da yanzu ake ta gwagwagwa da su, a gurin su babu bambanci tsakanin riba da kasuwanci. Ce innamal bai'u mithlu riba, ce in dai har an halatta kasuwanci, to babu abin da zai hana a halatta, babu abin da zai sa a haramta riba. Wato shubhar tasu sun gina ta akan cewa kasuwanci ai ana ƙara kuɗin abin da ake sayarwa ne. In an ka sayi abu kaza, ka ƙara kuɗi akan kuɗinsa don ka samu wani abu. Duk wani abin da ka saya, ka sayi wannan biran 1,000, saboda ka za ka ƙara wani abu in ka tashi sayarwa don ka samu riba. Saboda haka ba a haƙiƙanin kuɗinsa ka karɓa ba. Suka ce to ita ma riba ai haka ne. Idan ka ce shi wannan saboda ka sha wahalar zuwa ka siyo, wataƙila sai da ka yi tafiya, ka kashe kuɗin mota, Ɓata lokacinka, sannan in ka zo kuma za ka zo ka ajiye shi kana jiran mai saya, nan ma ka ba da lokacinka na jiran wanda zai zo ya same ka domin ya saya. Wannan ƙarin da kai muƙabilin waɗannan abubuwan ne da suka faru na wahalhalinka da zirga-zirgarka da ba da lokacinka da kai, shine muƙabilin wannan ƙarin da kai. To shi ma mai ba da riba abin da zai ce shi ma haka, shi ma ai kuɗinsa da ya bayar ai zai tsaya jiran har lokacin biyaye. Wannan zaman da ya tsaya jiran lokacin biyaye shi ma shine muƙabilin abin da zai bayar, za a ƙara zai abin nan ɗinsa. Don haka in ya baka ₦1,000, ya ce za ka ba shi ₦1,100, in ka tashi biyansa wannan 100 da ya ƙara maka sakamakon shi ne ya tanadi kuɗin, sakamakon tanadar kuɗin da ya yi har ya baka, sannan kuma sakamakon jiran da zai yi har lokacin da za ka biya shi. Saboda ka ce to kaga babu bambanci tsakanin kasuwanci da kuma riba, kowanne akwai ɗan wani abu da ya yi, saboda haka yake neman a bashi sakamakon wannan abin da ya yi. Mai ɗan kasuwa tafiye-tafiyen da yake yi wajen so kaya da zaman jira da yake yi mai so ya zo saya a wajensa, shi yasa ake yake ƙara wani abu, shi ma wannan sai ce shi ma ai kuɗin ba haka suka zo daga sama, shi ma tane da su yayi. Saboda haka ya wahala wajen tara su, sannan bayan wannan in ya bayar shi ma ai zai jira kafin a zo a biya shi. Saboda haka wannan abin da ya ɗora na ƙarin ₦100 akan 1000 shi ma sakamakon wannan wahalar ne. Sai dai abin da malamai suke ba su ansa akan wannan cewa babu bambanci da kasuwanci da riba saboda wannan dalili. Alqaffal daga cikin malaman Shafi'iyya ke cewa akwai bambanci tsakanin mutumin da zai sayi, wato zai sayi riga ta naira abin ta ₦1,000 ya sai da ita 2,000. Ce lokacin da ya sayi rigar nan ta ₦1,000 wani abu ne wanda gashi nan mahsus a hannunsa, duk wanda zai sayarwa shi ma mutumin zai iya amfani da shi wajen ya je ya sa a jikinsa ya biya bukatarsa, ko kuma ya ba mu wani sadaka, ko ya ba wani kyauta, ko kuma ya sayar in ya ga dama, shi ma ya ƙara riba ko kuma ya karɓi abin da ya abin nan. Saboda haka yarda ce tsakanin kuɗin da shi wannan zai bayar a matsayin wannan riga, shi wannan riga da ya saye ta a 1,000 yanzu a gurinsa shi 2,000, shi 2,000 shi ne kuɗin rigarsa. Saboda haka shi ma wannan ya yarda cewa zai saye ta a matsayin 2,000, kaga 2,000 ce ta riga da kuma 2,000 ta kuɗi. Saboda haka babu maganar riba a cikin nan, babu maganar ƙari a ciki. Shi wannan farashin ta abunsa 2,000 ne. Saboda haka shi ma wannan ya yarda cewa farashin ta 2,000 zai saya a gurinsa, ya kuma saya a hannunsa. Kaga a nan riga ce ta 2,000 a gurinsa, a gurin mai sayarwa, muƙabilin 2,000 da mai bayarwa zai bayar. Saboda haka babu wani abu na wani ƙari da ya zo wanda ba shi da muƙabil, ba shi da wani abin da yake muƙabilinsa. Saɓanin mutumin da zai ba da 1,000 ya tashi biyan sai ce 2,000 za a biya shi. Ce shi wannan in ya ba da 1,000, ita 1,000 nan 1,000 ce, duk inda zai je da 1,000 nan 1,000 ce, ba za ta ƙaru ba akan 1,000 duk inda ya je da ita. Da duk ya bawa wani ya ce nan nawa ne, zai ci 1,000 ce, kuma zai karɓe ta, zai karɓe ta a 1,000 ne. Saɓanin riga, riga zai iya sai da ita 3,000 ma, amma ita wannan shi kuɗin 1,000 ne duk inda yake. Saboda haka in aka tashi aka bashi 2,000, to wata dubu ta ƙaru wadda ita ba ta da abin da yake muƙabilinta. Idan ya ce a ai jiran da zai yi shine muƙabilin wannan 1,000, shi wannan jiran da zai yi ba kuɗi ba ne, wannan jiran da zai yi iska ce, ba za ka iya amfana da shi ba, ba zai za amfana ba abin da za ka amfana da shi. Akwai abin da ake kira kuɗi, wanda duk inda ka je kuɗi ne za ka amfana da shi, saboda yana da kima, zai kimanta, zai ba da kimar wani abu, zai valuing ɗin wani abu, wannan kuɗi ne. Akwai abin da ba kuɗi ba ne, ko da kai ka kira shi wani abu kuɗi ko kadara, ba kuɗi ba ne, ba kadara ba ce. Ita kadara wani abu ne da za a taɓa shi, a gan shi, a ce an saya maka gida ko an saya maka mota ko riga ko takalmi, wani abu ne da za ka gan shi ko ka amfana da shi ko ka ba wani ko ka sayar. Amma wannan jiran kawai Da kake cewa ka ba wa mutum bashi, wannan jiran da za ka yi kafin ya dawo maka da shi shi ne wannan ba da wani kima. In an ce ka amfana da shi, wannan jiran ba wani amfana da za ka yi da shi, ko ka ba wani ya amfana da shi. Saboda haka maganar cewa riba ta yi kama da kasuwanci ta wannan fuska abu ne wanda yake ba shi da. Sannan har ila yau ba za ka iya cewa ai in ka ba shi kuɗin ai zai iya kasuwanci da shi, don haka in yi kasuwanci da shi zai ci riba, saboda haka ni ma na ɗan sa nawa a ciki, na sa nawa ka san a ciki, in ya ci riba da abin nan. Akwai bambanci na ma'anan shi ribarsa, shi manfa'arsa mauhuma ce gairu mutahaqqaqa. Zai iya yin kasuwanci mai faɗi, za a iya ƙwace kuɗin, za a iya gobara cinye kuɗin, amma kai naka da kasa na ribar mutahaqqiq, shi wannan tabbace ki, saboda kana nan zaune dole ya kawo maka, sawa'un yayi kasuwanci da kuɗin, bai yi kasuwanci da kuɗin ba, bashi ya biya da kuɗin, kyauta yayi da shi, sacewa aka yi, kwacewa aka yi, mai aka yi, kai naka abin da kasa dole ya zo ya kawo maka. Kaga ba za ka ce ai zai kasuwanci da kuɗin shi yasa ka ce ya ƙara maka, wannan ƙarin ba na wani magana yayi kasuwanci da kuɗin ba ne. Akwai waɗanda suke goyon bayan riba ko suke cewa innamal bai'u mithlu riba, sukan yi ƙoƙarin su kawo wasu abubuwan da za su ce ribar da kasuwanci babu bambanci. Sukan ce abinda duk ake samu na riba ana samun sa ne daga ƙoƙarin shi wanda ya karɓi bashi na kuɗi da kuɗin da ya karɓa bashi, wato da aikinsa da kazar-kazar ɗinsa na juya wannan kuɗi da kuma uwar kuɗin, su suka haɗu suka haifar da ribar. Sukan ce idan ya zanto shi da aikinsa da ƙoƙarinsa da kazar-kazar ɗinsa yana da haƙƙin a bashi wani abu ko ya mallaki wani abu cikin ribar, don menene shi kuma mai uwar kuɗin za a ce baya da komai? An fahimci abin da suke faɗa? Saboda ai da kuɗin da ƙoƙarin na shi wannan mutum su biyu suka haɗu suka haifar da ribar da aka samu in aka juya kuɗi. Wannan shine mai kuɗin da ya bada bashi, wannan kuma shi ya karɓi bashin, shi ya je ya harkoki da bashin har aka samu riba akan wannan bashin. Dan me za a ce shi da yayi ƙoƙari yayi kazar-kazar yana da kaso, yana da haƙƙin ya ci ribar, shi kuma mai uwar kuɗin a ce ba shi da komai? Suka ce to in aka yi haka ba a yi adalci ba. Saboda haka abin na hankali, wannan da ya aiki da wannan da yake da ra'sul mali, yake da kuɗin uwar kuɗin, ya kamata a ce shi ma yana da wani kaso a ciki. Suka ce to wannan shine dalilin da yasa ake cewa an baka bashi ka kawo wani abu. Dan akwai waɗanda suka yi ƙoƙarin su ce ita ribar da aka haramta ita ce ribar mabukata, wanda yake da buƙata a gidansa, matarsa ta haihu, ba shi da kuɗin su ragon suna, ya zo ya ci bashi, to ka a karɓi ribarsa, wannan ai ba juya zai ba. Ko wani shi baya da lafiya yana asibiti, ko zai biya kuɗin makaranta, suka ce wannan ita aka haramta, amma ribar kasuwanci riba ce. Suka ce saboda juya kuɗin zai yi, tunda juya kuɗin zai yi, ya kamata in har kazar-kazar ɗinsa za ta sa a bashi wani abu na riba, to shi ma mai kuɗin ya kamata a fitar da shi a bashi wani abu. To kaga wannan maganar da suke sun haɗa ƙarya da gaskiya. Gaskiyar inda take da uwar kuɗi da kuma ƙoƙarin wannan da ya karɓi kuɗi, tabbas wannan abubuwa biyu su suka haifar da wato ribar da aka samu. Kuɗi ka aje shi shi kaɗai ba zai zama riba ba. Haka nan aikinka in baka da kasuwa, in baka da jari, ba za ka samu wata riba ba. Amma in aka samu jari sannan kuma ka zanto mai ƙoƙari ka shiga ka fita, za ka samu riba. Suka ce an yarda waɗannan abubuwa biyu su suke fitar da ribar da ake samu. To amma abin da ba su fahimta ba shine yayin da aka ƙulla yarjejeniya ta bashi, da zarar kuka yarjejeniya ka ba wani bashi, shikenan kuɗi ya zama nashi, ra'sul mal ya zama nashi, ba naka ba ne. To kaga in ya zama nashi ne, baka da wani abu da zaka zo kuma ka ce baka a ciki, baka da wata alaka. Me yasa? Saboda shi ne zai ɗauki alhakin ko menene zai faru da wannan dukiya, in riba in asara. Ba ta yadda za a yi da za a yi asara, kai da ka ba da bashin a zo a ce an yi asara, saboda haka kai ma a rage maka abin da ka bayar saboda asarar da aka yi, ba za ka yadda ba. Saboda haka shi wanda ka bawa bashi shi yake ɗaukan Alhakin asararta, haka nan shi zai ɗauki ribarta. Bai kamata kai baka da asara ba amma kana da riba. Wannan ita ce ka'idar da aka sani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kharaju bid-daman. Hadisi ne hasan, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka nan Abu Dawud, haka nan Ibn Majah, haka nan Abdurrazzaq Musannaf, da yawa daga cikin malamai sun ruwaito shi, hadisi ne hasan. Annabi ya ce al-kharaju bid-daman, wato kana cin riba idan zaka karɓi asara. Idan akwai asara za ta hau kanka cikin wannan al'amari, to abin da aka samu na riba kai ma kana da ita. Amma ka zanto baka da asara amma kana da riba, wannan babu adalci a ciki. Saboda haka shi ɗabi'ar rance ɗabi'a ce ta idan ka ba wa mutum rance to duka alhakin kuɗin ya koma kansa, don haka kuɗi mallakar sani, abin da duk kuɗin nan ya haifar na riba nashi ne, kamar yadda asarar da za ta haifu a cikin kuɗin shi za ta shafa, ba za ta shafa kai da ka bashi bashi ba. Saboda haka kaga ba dalilin da za ka sa in ya ci riba ka ce ya ‘yan maka, in ya asara ka ce ba ruwanka, wannan bai zama adalci ba. Idan kuma ya ce to zan bashi bashi, na yadda in ya yi asara mu raba, to mas'alar ta tashi daga babin rance ta koma babin mudaraba. Ita kuma hukuncinta daban ne, ita hukuncinta ba hukuncin bashi ba. Sauraka in ya yarda akwai shi ma zai ɗau asara, to sai mu ce maka to yanzu ka fita daga babin riba a rance ka koma babin almudaraba ko alqirat. Saboda haka sai shi ma mu karanta maka hukunce-hukuncensa. Wasu suka ce to me zai hana ba za mu san ba za mu dabbaka masa shi wannan bashi da muke so a riƙa dan bawa mai bayar da bashin nan wani abu ba, ba za mu dabbaka masa dokar haya ba. Ai an san haya, zaka je ka sami mai gida, in kuma hayar gida ne ka ce zaka karɓi gidansa haya. Abinda zaka amfana, abin da zaka yi da gidan nan shine amfanin gidan kawai shi zaka mora. Amma duk wani abin da yake na gidan na mai gidan ne, da ginin da komai nashi ne, zaka amfana da zamanka a gidan. In lokacin da kuka yi da shi ya kare, zaka fita ka bar masa gidansa. Kaga abin da kuka yi yarjejeniya da shi shine amfani da amfanin gidan, wato amfanuwa da amfanin gidan, shine al-intif al-manfa'a. Amma ainihin gidan yana nan gurin na mai gida. Suka ce to me zai hana shi ma wannan bashin, mu ce wannan bashin shine kamar gidan da wani ya zo ya karɓa. Ai in ya karɓi gida ba haya, ai zai biya kuɗi. To dan menene in ya karɓi kuɗi haya ba zai ba da wani abu ba kuma, tunda zai da kuɗin? An gane ko? Sai mu ɗauka kuɗin haya ya bayar, sai kuma ya biya kuɗin hayar, tunda kamar in ka ɗau gida haya za ka da gidan kuma ka biya kuɗin haya. Ce to shi ma gidan me zai sa kuɗin ba zai zama haya ne ba? In ka ba da haya sannan kuma ka biya kuɗin hayar. Suka ce mu ɗabbaƙa masa doka irin ta haya. To shi ma a nan malamai suka ce ai ba zai yiwu ba, saboda ita kuma babin ijara akwai dokokinta ita ma. Shi wanda zai karɓi abu haya ba shi ke da alhakin lalacewar abin ba ko ɓacewar abin, sai idan akwai sanadiyar wato sa hannunsa a ciki. Idan ka karɓi hayar dabba, lokacin da ake hayar dabba a yi tafiya a kanta, a hanya sai ta mutu, ba wanda zai zo ci sai ka biya kuɗin wannan dabbar. In ka ɗauke ka haya a mota, a hanya ana tafiya sai ta lalace, direba ba zai riƙe ke ce sai ka gyara masa mota ba. Ba mas'uliyar gyaran sai dai in kai sanadi an ɗan tsaya an babin da ka je ka huda masa taya, kaga za ka biya masa kuɗin tayarsa. Amma shi bashi, shi wanda aka ba bashi shi yake ɗaukan alhakin komai. Saboda haka duk wani haɗari da zai samu wannan kuɗin a kansa, sawa'un haɗarin da yake na wani ne ya sabbaba shi, ko kuma wanda kawai kaddara ce, wani ne ya zo abin nan ya ƙwace kuɗin a hanya, barayi ne suka ƙwace kuɗin, ya karɓo bashi aka tare shi aka ƙwace, ko ya zo gida ya aje, gobara ta tashi ta ƙona, a ka'idar bashi sai ya dada shi. Kaga sun sha bamban da haya. Saboda haka kaga ashe waɗannan wasu wani yarjejeniya ne, akadi ne daban-daban masu zaman kansu, ba sa ba haɗa suke ba. Saboda haka ƙoƙarin haɗa su ba zai yiwu ba.
To suka da suka ce to yanzu waya za a yi mutum ya ɗau kuɗinsa ya ba mu wani ranci ya ce da shi bayan shekara ɗaya a zauna kuɗin nan shekara ɗaya a gurinsa yana juyawa, shi kuma ya tashi ba shi da komai. Suka ce yanzu zaman nan da zai yi ba kuɗin a hannunsa, inda kuɗin suna hannunsa ai da watakila shi ma ya juya ya samu wani abu. To gaskiya ne. Wannan duk na ƙoƙarin su ce kasuwanci ne, duk wanda innamal bai'u mithlur riba, ce zai bashi ya zauna gurin sa yana juya, a ce kuma wannan rashin bar masa kuɗin sa shekara ɗaya a hannunsa, a ce kuma ba shi da wani abin da zai karɓa a gunsa. To a nan ansar da za a ba su shine, na farko ya kamata a sani a cikin mu'amalolinmu da muke yi na harkar kuɗi da sauransu, ya kamata mu sani cewa akwai mu ba da wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar wani abu wanda sunan shi taimakon juna, sunan shi ta'awun, wanda za mu cire dukkan wata buƙata tamu mu nemi yardar Allah a ciki. Saboda shi bashi yana cikin wannan janibin ne, abinda suke kiransa aqdu irfaq, wato yarjejeniya ce ta ka tausaya, tausayin wani ne. To dan menene a harkar tausayi zaka mai da ita harkar kasuwanci? Kaga babu da bambanci tsakanin tausayi da kasuwanci. Dan duk mutum yadda yazo kana sai da abu kawai ba za ka ce ka duk wanda yazo ka ji tausayinsa ka ce ya ɗauka ba, ba kasuwanci kake ba. Shi bashi harka ce ta tausayi. Saboda tausayi abin nan a janibinsa ba janibi ne na ka sa wani rai cewa kana son ka amfana da wani abu ba. To ya kamata mu fahimci wannan. Sannan kuma idan ma aka ce ana neman wani amfani da kai mai kuɗin zaka samu, shi man aka matsa wajen bincike za a gano kai da ka bada bashin kana da wani amfani. Amfanin shine zaka samu wata inshora ta musamman da za ta ɗauke maka duk wani haɗari da zai iya samun kuɗin. Idan kuɗinka yana hannun wanda ka bawa bashi, ba ruwanka da abin da zai samu kuɗin, sata aka yi, ɓarayi ne, waye waye, kana da wannan inshorar. To kaga ka samu wata inshora kyauta, baka biya komai ba, a cire maka komai ba, an baka inshora yayin da kuɗinka suke hannun wani. Saboda ka kai ma ka amfana. In aka bi ta wannan logic ɗin, kai ma ka amfana da bashi bashin, domin ka kare wannan dukiyar daga samun wani hatsari da inda a hannunka take aka ƙwace ko wani abu ba wanda zai biya ka. Amma in tana hannunsa aka ƙwace ko wani abu ya same shi zai biya ka, sai dai in kai ka ce ka yafe masa, wannan kuma zaɓin ka ne. To sannan suke cewa ya kamata mu fahimci riba a matsayin wani abu da za a kare wannan dukiya daga haɗari. An ba mutum dukiya, in ba a sa masa wani abu ba, kamar dukiyar tana cikin haɗari, babu abin da zai kare shi mai bashi, mai ba da bashi daga haɗari, dukiyar da za ta faɗa sai ɗin ribar da za a ɗora. To sai a gaya masa cewa in magana haɗari ne, shari'a ta tanadi abin da zai kare dukiyarka daga haɗari, ta ce jingina. Akwai rubutu da shaidu wanda duk za su kare dukiyarka daga haɗari. An rubuta ga shaidu, kaga komin daɗewa dukiyarka tana da kariya ta nan, ba za a yi maka rinto ba. Sannan kuma in ma baka yadda ba, an yadda cewa ka a baka jingina. Galibi jingina aka karɓi abin da ya fi dukiyar ne, ba za a baka abin 100,000 ba, a karɓi jingina abin 10,000 ko 20,000. Saboda haka ka ba baka abin 100,000, za a karɓi jingina abin 200,000. An baka, kana da gida na miliyan 3, an baka rancen miliyan 1, an karɓi gidanka na miliyan 3. Kaga ana da wani zaman wanda koda a ce mutum ya sarayar da abin nan, akwai abin da zai iya dawo da mai kuɗi kuɗinsa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce musu wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah dai ya halatta ciniki amma ya haramta riba. Wato abinda har suka yi anan, kamar yadda malaman balaga suke cewa sun yi qalbut tashbih din, ce innamal bai'u mithlu riba. Wato suka sanya shi cinikin shi da yake kwaikwayon riban, wato riba ita ce asali, cinikin kuma shine far'i. Wato albai'u Shine far'i, mithlur riba, riba ita ce asali, shi kuma cinikin ya koma. Wato su sun fi ganin ma halaccin riban akan cinikin, sun fi ganin ma hankali zai fi gamsuwa da ta'amali har ta riba akan ta ciniki. Shi yasa suka sura maka ba sa shakka akan halaccin ribar. In akwai wani abu ma da za su yi shakka akan halaccinsa tsakanin riba da ciniki, sai dai su yi akan ciniki ba akan riba ba. Wannan shine dalilin kalbin tashbihin, maimakon ya zama innamar riba mithlul bai, sai aka juya abin aka ce innamal bai'u mithlur riba. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan ansar Allah subhanahu wata'ala yayi ta gare su da musulmi gaba ɗaya. A nan kamar Allah subhanahu wata'ala yana nuna musulmi ku manta da su, ku yi watsi da su, kar ku tsaya ku yi ta jayayya da su. Domin wannan ansar ba wai warware shi ba hasu bace ta innamal bai'u mithlur riba. A'a, nuna wa musulmi ake yi ku kawar da kanku daga waɗannan mutane, ku yi watsi da su, domin mutane ne da abin da yasa suke maganar da suke yi kafirci yasa suke yi, ko munafici ne yasa suke yi. Saboda haka hukunce hukuncen musulunci ba shi ake magana da shi a kansu ba, ana neman su ne su musulunta tukunna, sannan zo a yi musu bayanin musulunci, a gaya musu cewa Allah subhanahu wataala wanda ya ce shine masanin komai, ya san komai ciki da waje, ya san hakikanin komai da hikimar komai, to shi ya haramta wannan wato riba, kuma ya halatta wannan wato ciniki, ba don komai ba sai dan bambancin da yake tsakaninsu, babban bambanci kuma bambancin da ya fi tazarar sama da ƙasa da ke tsakani, da kuma hikimar da ke cikin kowanne, hikimar da take cikin halatta ciniki da kuma hikimar da take cikin haramta abin nan. Saboda haka a nan innamal bai'u mislu riba ba warware shi ba hasu Allah yake yi ba, nuna wa musulmi yake cewa su kawar da kai, su sani kawai Ubangiji subhanahu wataala ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Anan za mu ga sun yi amfani da wani kiyasi na banza, wanda kuma irin wannan kiyasin na banza din wanda shi yake jawo da yawa daga cikin masu bacewa suke bacewa. Yin kiyasi wanda ake gina shi akan san zuciya, abinda ake cewa alqiyasul fasid, wanda irin wannan kiyasi a kwatanta wani abu da wani abin da kwata-kwata ba su da alaka, a kwatanta wannan da wannan a fita da wata natija wanda take mara kyau. Irinsa shi ya halaka Iblis, shine farkon abin da ya halaka Iblis yayin da ya ƙi yarda yayi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Saboda me? Saboda ya kiyasta wuta da tabo, sai ya ce wuta ta fi tabo falala, ta fi tabo daraja, don haka babu yadda za a yi kuma mai daraja yayi abin nan yayi sujjada ga wanda ya fi daraja, saboda haka shi ba zai yi ba. Kaga wannan kiyasi ne wanda yake ma'an nas. Allah subhanahu wataala ya ce kai sujjada, usjudu li Adam, shi kuma ya ce a'a, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ai ni na fi shi, da wuta kai ni, shi kuma da tabo, wuta kuwa ta fi tabo, dan me za a yi, za a sa wanda yake yafi yayi sujjada ga wanda yafi, saboda haka ba zan yi ba. Ad-Darimi a cikin Sunan ya fitar da athar daga Al-Hasan al-Basri, ya karanta wannan ayar khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, sai yake cewa qasa Iblis wa huwa awwalu man qasa. Anan Iblis kiyasi yayi, kuma shine farkon wanda yayi kiyasi. Saboda haka kiyasin nan da yayi mara kyau shi ya kai shi zuwa ga halakar da har alkiyama ta tashi yana cikin ta, kuma ya halakar da mutane da yawa a dalilinta. Da yawa waɗanda suke son su shiga wato hanyar ɓata sukan yi amfani da irin wannan al'aqisatul batila, kiyasi waɗanda suke na ƙarya marasa tushe, domin su kai ga wata manufa wacce take mummuna ce. Duk wani kiyasi da za a yi mara kyau, akwai kiyasin da yake sama da shi wanda zai rusa shi. Kamar kafirai da suka yi kiyasi ad-dahriyun, wanda suke cewa in an mutu babu wanda zai za a sake tayarwa. Ta ya za a yi mutumin da ya mutu aka sa shi a ƙasa diddige kuma a sake tashin sai ya dawo mutuminsa?
Ce ba zai yiwu ba. Ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Saboda ka yayi kiyasi, bai san akwai kiyasin da yafi nashi ba a saman shi. Allah ce wa daraba lana mathalan, ya buga mana misali, wa nasiya khalqa, amma ya manta da halittarsa. Qala sai ya ce man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, waye ya isa ya tayar da kasusuwan da suka rididdige sun ratattake kuma a ce ya tayar da su? Kaga ya manta halittarsa. Sai Allah ya bashi ansa ya ce qul, ka gaya masa, yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, wanda ya kirkiri wannan ran ko wannan mutum a karan farko shine zai sake zarasa. Ya manta cewa shi yanzu yana maganar abin da yake akwai maddarsa tana nan a sake dawo da shi. Ya manta akwai sanda ba maddar ba abin aka samar da shi. An samar da shi daga babu, Ubangiji subhanahu wataala ya samar da shi da kun fayakun. To kuma yanzu akwai shi, kawai sake dawo da shi za a yi, sai ce ba zai yi ba. Kaga in kiyasi ne ai sai tuna shi yasa Allah ce wannan sai ya khalqau, ya manta halittarsa can farko, da ya tuna wannan kiyasin da zai yi da ya fasa. Da yawa daga cikin mutane a da ba su san hikimar da ta sa aka haramta riba ba, sai ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan su suka sani, ahlul ma'arifa su suka san hikimar da ta sa aka haramta riba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Jami'ul Masail yana cewa wa qad kana min al-ulama'i al-mashhurin fi zamanina ghayr wahidin yaquluna la na'rifu hikama tahrim ar-riba. Yace akwai mashahuran malamai yawa a zamaninmu wanda da dama daga cikinsu suke cewa ba su san hikimomin haramta riba ba. Amma yanzu da harkar tattalin arziki ta yi ƙarfi, riba kuma ta yi yawa, to da yawa daga cikin asraru na hukunce-hukuncen shari'a sun ta bayyana. A da can ribar ba yawa, ɗan kaɗanci, ‘yan masu ta'amuli da ribar ba yawa, shi yasa ba kasafai za a iya gane illata ba. Amma yanzu da aka gina ƙasashen duniya akan riba, tattalin arzikin duniya ya tsaya da ƙafafuwansa akan riba, to sai yanzu ake ta ganin illolinta, sannan kuma ake gane hikimomin da suke cikin shari'a. Saboda haka nususul kitabi was sunna sun zo da wato tsaurara hukunci akan wannan sha'ani saboda barnar da take cikinta. Akwai abubuwa da mutum zai iya karantawa ya gani da dama, wasu ma mutum mai ta'amuli da harkar kasuwanci kuma ya rabi inda ake harkar ribar, shi da kansa zai zo yana ba da labari, ba sai an gaya masa ba. Masana waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan harkar tattalin arziki da dama sun rubuta abin da ya shafi hikimomi na haramta riba, da za mu faɗi wasu daga ciki. Lokaci ya ƙare? A to shi kenan. To zai zama wannan shine matashiyar karatunmu insha Allah a sati na gaba bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai. Eh? Ban ji ba. Oh, akwai bako. To ai ba bani komai akan sa. To ai sai a bani in za a gabatar da shi ne? Balarabe ne? Za a gabatar da shi ne? To a bani sunan shi. A ‘yan uwa, kamar yadda muka saba wannan majalisi mukan yi baƙi lokaci bayan lokaci wanda sukan